Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Jamus da ta ci gaba da karɓar 'yan gudun hijira a cikin ƙasar. Dubban al'ummar Iran sun hallara a tsakiyar birnin Tehran don sallatar waɗanda suka rasa rayukansu a rikicin ƙasar da Isra'ila. An rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya a tsakanin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Rwanda. Babban kwamishinan kula da harkokin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya bayyana damuwarsa akan matakin janyewa na wucin gadi daga hukumar da Jamus ta yi. Filippo Grandi ya ce zai yi matuƙar kyau idan Jamus za ta ci gaba da ɗaukar 'yan gudun hijira da ke da buƙatar taimako. Hukumar ta UNHCR a ƙarƙashin shirin sake tsugunar da al'umma ta ba da shawarar duba mutanen da ba za su iya zama a ƙasashensu ba saboda barazanar da rayukansu ke ciki. Jamus, wacce ta yi alkawarin ɗaukar 'yan gudun hijira 13,000 a tsakanin shekarar 2024 zuwa 2025, sai dai hakan ya fuskanci tasgaro bisa canjin gwamnati da aka samu. Hakan ya sa shugaban miƙa ƙoƙon baransa ga mahukuntan Berlin na su dawo ga wannan aiki na taimakawa al'umma. Jamus dai ta ɗauki matakin dakatar da shigar da baki ƙasar ne biyo bayan laifukan hare-hare da a mafi akasarin lokuta ake alakanta su da baƙin da suka shiga ƙasar. Rahotanni daga Tehran na cewa an fara gudanar da jana'iza akalla mutane 60 da suka rasa rayukansu a faɗan da ya ɓarke a tsakanin Tehran da Tel Aviv. Daga cikin waɗanda dubban 'yan Iran ɗin za su sallaci gawarsu a yau akwai manyan sojojin ƙasar da kuma manyan jami'an nukiliyan da suka rasa rayukansu. Tuni gidajen talabijin a faɗin ƙasar suka ke nuna dandazon mutane a dandalin Enghelab sanye da baƙaƙen kaya suna ɗaga tutar ƙasar. Aƙalla mutane 627 ne suka mutu a rikicin na kwanaki 12 wanda Iran da Isra'ila dukkaninsu suke ayyana nasara. Ƙasashen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Rwanda sun rattaba hannu akan wata sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya domin kawo ƙarshen yaƙin da suka ɗauki lokaci suna yi da junansu, wanda ya yi asarar salwantar dubban rayukan fararen hula. A jiya Juma'a ne aka cimma wannan matsayar mai matuƙar mahimmanci ƙarƙashin jagorancin Washington, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tabbatar. Da yake tsokaci akan wannan yarjejeniyar, shugaba Donald Trump ya ce kisan al'umma da ma lalata dukiyoyinsu ya kawo ƙarshe, kuma ɗaukacin yankin ya shiga wani sabon babi na ci gaba da zai buɗe ƙofofi da damammaki da dama. Dama a watan da ya gabata Trump ya bayyana cewa muddin aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya, hakan zai ba wa kamfanonin ƙasarsa da ma na ƙasashen Turai damar zuba miliyoyin daloli a harkar ma'adinan ƙarƙashin ƙasa. Tun ƙasashen duniya suka yi maraba da wannan mataki da aka cimma da ma fatan ganin an mutunta shi. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Dakarun ƙasar Sudan sun amince da buƙatar tsagaita wuta ta tsawon makonni kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙata don neman shigar da kayayyakin agaji a yankin El Fasher. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ne ya nemi wannan alfarmar daga shugaban sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan, kamar yadda sojojin suka sanar. Kazalika Janar Burhan ya buƙaci aiwatar da ƙudurorin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dai ya nuna shakku ko rundunar sa kai ta RSF za ta aminta da wannan buƙata ta tsagaita wuta. Guterres ya bayyana wa manema labarai cewa suna tattaunawa da duka ɓangarorin da ke gaba da juna a Sudan domin kai ɗaukin gaggawa ga al'umma da ke fama da matsananciyar yunwa a ƙasar. Rikicin shugabanci da ya barke a tsakanin shugaba Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo tun a watan Afrilun shekarar 2023 ya yi ajalin sama da mutane 20,000 da ma raba sama da wasu 60,000 da matsugunansu.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Gaza nan da mako mai zuwa. Trump, wanda ya bayyana wa manema labarai hakan a fadar White House, ya ce yana ganin za a cimma yarjejeniya an kuma kusa. Sai dai bai yi ƙarin haske ba baya ga cewar yana tattaunawa da ɓangarorin biyu. Ƙasashen Masar da Qatar da ke shiga tsakani na ci gaba da aiki tukuru na ganin an cimma ƙwaƙƙwarar yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen yaƙin da ke ci gaba da janyo salwantar rayukan fararen hula. To masu sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma ga sharhunan bayan labarai, ai sauraro lafiya.
DW harkokin yau.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan safiya da fatan an wayi gari lafiya. Aliyu Abdullahi Imam ke farin cikin kasancewa da ku. A cikin sharunan bayan labaran za a ji ƙarin haske kan rahoton hukumar lamuni ta duniya da ke cewa tarayyar Najeriya na zaman ƙasa ta 12 mafi talauci baki ɗaya ta fannin ƙarfin tattalin arziki a halin yanzu, inda kuma a jamhuriyar demokaradiyyar Congo rikicin da ake fama da shi a gabashin ƙasar ne ke ƙara assasa matsalar cin zarafin mata. Waɗannan da ma wasu rahotannin da za mu kawo muku kenan a wannan safiya, sai a yi sauraro lafiya. Yanzu bari mu ɗauko tushen rahotannin namu daga tarayyar Najeriya. Shekaru guda biyu da ƙaddamar da jerin sauyi ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya, daga dukkan alamu ƙasar tana daɗa faɗawa cikin batu na talauci. Wani rahoto na hukumar lamuni ta duniya ya ce tarayyar Najeriya na zaman ƙasa ta 12 mafi talauci baki ɗaya ta fannin ƙarfin tattalin arziki a halin yanzu. Daga Abuja wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa dai cikin batu na takarda, tarayyar Najeriya na zama ta kan gaba ga tattalin arziki a nahiyar Afirka, can cikin idanu na ƙwararru, ƙasar na zama ta kan gaba cikin batun talauci a duniya baki ɗaya. Wani sabon rahoto na hukumar lamunin ta duniya IMF ya ce talauci na ƙara ƙaruwa a tarayyar Najeriya. Ƙasar da ta ɗauki shekaru guda biyu tana ta ƙoƙarin sauya fuskar tattalin arzikinta, amma kuma har zuwa yanzu take da faɗawa cikin duhu. Da ƙarfi na tattalin arzikin dala Amurka 807 dai, Najeriya na mataki na 12 cikin ƙasashe mafiya talauci a duniya baki ɗaya. Kuma a cikin ƙasashe 189 da IMF ta gudanar da bincike a kansu dai, Najeriya na mataki na 178, kuma ta zarce ƙasashe ne irin na Yemen da Sudan ta Kudu da Congo da Niger da ƙasar Sudan da kusan dukkanin suke fama da rigingimu a halin yanzu. Ana dai kallon sabon rahoton da idanu na alamun kasawa a ɓangare na masu mulkin tarayyar Najeriya da ke faɗa sun da babban burin ceto cikin ƙasar. Ibrahim Shehu dai na zama sakatare na ƙungiyar inganta tattalin arzikin arewacin tarayyar Najeriya.
Ana gyaran titi aka zo ƙauye. To leburorin da su wannan suke wannan aikin gyaran titin, na farko dai su leburorin ana biyan su albashi wanda yana ƙara gyara rayuwarsu. Sannan a ƙauyen nan da suka zo ake gyaran titin nan, za su sai rake, za su ci gyaɗa, za su ci wake da shinkafa. Su wayannan mutanen ƙauyen su ma an ɗaga tattalin arzikin ƙasar su. To kaf Najeriya, daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha da kuma gwamnatin ƙaramar hukuma da babu ita dama ba ta aiki. Babu wani wuri da zaka je ka ga ana aiki. Irin wannan aikin da zai ba mutane aikin yi. A ƙasar America lokacin da aka yaƙin duniya aka gama, ta shiga irin wannan yanayi na masifa, aka ta gina manyan tituna da titunan jiragen ƙasa da airports da dam dam wanda suka ba mutane aiki, shine ita da komaɗar tattalin arzikin ƙasar. To mu Najeriya kuɗin ne kawai sai dai ka je ka neme su ka rasa. Ga su nan an faɗa tiriliyan, amma sai ka neme su ka rasa. To ba za mu ce sacewa aka yi ba, amma dai mu ba gansu ba. Shugabanni ne Allah ya ba mu wanda da su da 'yan bindigar daji ba su da bambanci, gwara ma 'yan bindigar daji mun san su.
Akalla naira triliyan 21 ne dai ake ji matakai na gwamnatin ƙasar guda uku sun samu daga zarar tallafin man fetur a shekaru biyu. Ko bayan wasu naira triliyan 96 da masu mulkin na Abuja suka karɓa a cikin sunan bashi. Ban naira triliyan guda a shekara da masu mulkin ke samu sakamakon ragin tallafi bisa kuɗin wuta. To sai dai kuma a tunanin Farfesa Muttaka Usman da ke zama ƙwarai bisa tattalin arziki, lissafi na tattalin arziki na masu mulkin tarayyar Najeriya da zaman karatu na gizo da bayar da tasiri ga rayuwar da ta wuce ta ƙoƙi.
Tattalin arziki ya wuce kawai a gan shi a takarda, a'a, sai dai a ga cewa mutane sun samu walwala, sun samu kuɗaɗen shiga a wajensu saboda tafiyar da al'amuransu na yau da kullum. Haka shi ya sa kake ganin ƙasashe da yawa idan tattalin arzikinsu zai ci gaba, dole sai mutane sun samu walwala, sannan kuma masana'antu suna aiki yadda ya kamata. Dole sai gwamnatin ta sauya wannan tsarin da take na duban alƙaluma kawai, a ce an cimma alƙaluma kaza, amma mutanen da ke ƙasa ɗin ba su ji abin da tattalin arzikin yake nunawa ba. Sannan kuma dole sai sun rage sharholiya da kuɗaɗen al'umma da jami'an gwamnati da 'yan siyasa suke yi.
Miliyoyi a cikin tarayyar Najeriya da har yanzu na zaman jiran tasirin gobe na shirin ɗar bana a cikin sauyin da gwamnatin ƙasar ta nisa kai.
Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
A Najeriya dai ƙungiyar Fulani makiyaya da Miyetti Allah da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun kammala wani taro inda suka samu cimma amincewar al'ummar Fulani na rungumar sasantawa domin samun dawwammamen zaman lafiya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Ƙoƙari ne na sasanci a tsakanin al'ummun makiyaya da manoma da ke jihohin Benue da Nasarawa bayan rigingimin da aka yi ta fama da su a tsakanin ɓangarorin biyu, da ƙungiyar Miyetti Allah ta Najeriya ta bayyana cewa yawan mutanen da aka kashe da shanu suna da yawan gaske. Sun tattara wakilan makiyaya daga waɗannan jihohi ne inda suka gudanar da taro har da wakilan jami'an tsaro don kaucewa ramuwar gayya da akan ce ta fi ta gayya zafi. Wance maimakon samar da zaman lafiya ƙarata da fitina kawai take yi. Baba Usman Ingel Zarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta Najeriya da ya jagoranci taron, ya bayyana abin da suke son cimmawa.
A wannan karon yadda gwamnati ta fito da niyan yin adalci, muka zauna muka yi bayani, nuna musu cewa kuskure biyu bai taɓa zama gyara ba. Don haka tun da gwamnati ta fito da ƙuduri da niyya na gyara, a ba wa gwamnati dama ta yi abin da ya kamata. Dama hakki ne a kanta a koyaushe ta rinka yin abin da ya kamata wa al'ummanta.
Ƙoƙari na jawo hankalin makiyaya da ma manoma su rungumi hanyar sulhu domin samun wanzar da zaman lafiya a tsakaninsu. Muhimmi ne sanin cewa sun daɗe da zama makwabtan juna a waɗannan jihohi da ma sauran sassan Najeriya. Akwai wakilan ƙungiyar Miyetti Allah daga jihohin Benue da Nasarawan a wannan taro. To ko sun gamsu da wannan kira da aka yi masu, sanin cewa a lokutan baya akan yi irin waɗannan alkawurra amma aiki da su ya zama mai wahalar gaske? Ardo Risku Muhammad shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Benue.
Kowa za mu ba shi haƙuri mu saurari gwamnati mu ga menene zai masu. Dama da dukiya da iyali ba kai ne ka ba kanka ba, Allah ne ya baka. Abinda nike kira da gwamnatin jihar Benue, gwamna na kowa ne, muna da hakkin mu akan gwamna, mun zaɓe shi ba don ya kori Fulani ba, mun zaɓe shi don a samu zaman lafiya. Don Allah yanda shugaban ƙasa ya yi ya kira kowane ɓangare mu zauna mu gane su waye ne masu mamu ɓatanci. Kowane ɓata gari, ko ɗan uwana ne ko yaro na ne ko yaronsu ko ɗan uwansu ne, mu fidda shi mu ba hukuma.
Wannan mataki na ƙoƙarin sasanci tsakanin makiyayan akwai irinsa na manoma da sauran ƙabilu da ke zaune da makiyaya a jihohin Benue da Nasarawa. An dai gudanar da wannan ne a ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro, abin da ya sanya samun wakilcin rundunar 'yan sandan Najeriya saboda su ne suka fi kusa da al'umma. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Shehu Sambo wakili ne na rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa da ya bayyana buƙatar su ga al'umma domin samun mafita.
To abin da muke buƙata shine a tsaya a ba da bayanai na sirri. Bayanai na sirri kamar ni da aka turo, ni ne shugaban tattara bayanan sirri. In aka samu bayanai na sirri a can, ba wai sai ka ce kai nawa nawa kamar DSS ya faɗa. Akwai DPO a can, akwai civil defense, akwai sauran jami'an tsaro, sai a faɗa. Saboda haka wanda muke roƙo muku shine goyon baya ta wajen wannan. Masu yin wannan abubuwa na adalci ba wai nesa suke ba.
Duka wannan ƙoƙari dai ya biyo bayan ziyara ta ƙashin kai da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai jihar Benue bayan rikicewar rigingimu a tsakanin makiyaya da manoma da ma sauran ƙabilun jihar da ya haifar da kashe-kashe masu yawa, wanda ke haifar da cikas sosai ga zamantakewar al'umma da ma ƙalubalantar hanyar samar da abinci a daidai lokacin da damuna ta kankama. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma bari mu je jihar Adamawa a tarayyar dai ta Najeriya, inda mata masu juna biyu a wasu yankunan jihar ke fuskantar barazanar rasa rai sakamakon nisan cibiyoyin karɓar haihuwa da rashin kula da tsadar kuɗin magani. Wakilin a jihar Adamawa, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, ya duba mana halin da asibitoci na matakin farko ke ciki a wasu yankunan karkara na jihar Adamawa.
Jihar Adamawa na kan gaba yawan mace-macen mata yayin haihuwa a cikin jihohin Arewa maso gabashin Najeriya, kamar yadda mujallar kiwon lafiya kan haihuwa a Afirka ta wallafa. Karancin asibitoci da cibiyoyin karɓan haihuwa na gwamnati da tsadar magunguna na cikin abun da ke zama barazana ga mata masu juna biyu, kamar yadda wannan mata daga karamar hukumar Jada ta bayyana.
Za a ce a kawo reza, a kawo leda, a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza kamin a karɓi haifuwa. A wasu wurare muna zato komi da komi ana yin shi kyauta.
Wani bincike da aka gudanar a asibitin koyarwa na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola na cewa ana samun adadin mace-macen mata masu juna biyu akalla 636 cikin 100,000 yayin haihuwa. Wannan matar da ke yankin Dangiyab na karamar hukumar Ganye na cikin masu buƙatar gwamnati ta ɗauki mataki.
Babu asibiti kusa, sai ka yi tafiya mai nisa, in ka je kuma za a ce maka an tashi. In kai sa'a kuma aka karɓe ka, za a ce sai ka ba da kuɗi.
A cikin kasafin kuɗinta na shekarar 2025, gwamnati ta ware sama da naira biliyan 12 domin inganta asibitoci da ɗaukar ma'aikata fannin kiwon lafiya. To kowane mataki gwamnatin Adamawa ke ɗauka na kawo ƙarshen matsalar barazana da mata ke fuskanta a fannin kiwon lafiya, musamman a karkara? Hajiya Rashida Tahir ita ce daraktan kula da kiwon lafiya a karkara, hukumar lafiya a matakin farko na jihar Adamawa.
Yawancin magungunan kyauta ake basu. To abin da yasa yawancin ba sa fahimta cewa ko kyauta ake basu, ba a warewa ne a musu bayani. Primary health care under one roof, wato tsari ne wanda idan mutum ya zo asibitin da yake location guda ɗaya, kamar na kama asibiti a ward ɗinku. A wannan asibitin in ka zo za ka samu jinya. Misali, mace ta zo awo ne kuma yaron ta bai da lafiya, ba za a ce a'a, yau ki tafi sai gobe ki zo awo, bari a jinya yaron ki. A'a, zuwan da ta yi da awon ɗin da jinyan yaron lokaci ɗaya za yi.
Masana kiwon lafiya kamar Umar Misa na ganin horas da sabbin ma'aikatan jinya da biyan albashi su ne matakan farko.
Kashi 99.9 na likitoci burinsu shine su ceci ran al'umma. To idan aka samu akasin haka na samun walwalansu da jin daɗi da kuma rashin basu horo, to akan iya samun akasin haka.
Yanzu haka dai mace-macen mata yayin haihuwa a Najeriya na zama babban barazana, inda kusan mata 1,000 ke mutuwa yayin haihuwa cikin mata 100,000. Amma asusun kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na ci gaba da bata gudunmawa, musamman wajen rigakafin cutuka da wayar da kai ga al'umma. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a karon farko tun bayan kama ikon soji, a wani matakin samar da jerin shawarwari daga matasan ƙasar tare da faɗakar da su illolin shiga ayyukan ta'addanci, wata tawaga da ke magana da yawun fadar shugaban ƙasar, ciki har da wani tsohon ɗan tawayen arewacin ƙasar, na gudanar da zagaye a yankunan ƙasar, inda ta yada zango a jihar Tawa, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu na jihar Tawa Isuhu Mamman ya aiko mana.
Aka waye gari a ɗauki wasu matakai wanda za a ci na musamman wanda za su yaƙi cin hanci da rashawa. Wasu faratiki da ake ta yi na lokacin siyasa, sai muka ga har yanzu suna ci gaba.
In ya zan shi shugaban ƙasa bai ɗauki irin shawarwarin da matasa sun ka ba da ba a wannan da ya turo, to kenan shawarar tawa zai ɗauka.
Wasu kenan daga cikin matasan da suka halarci wannan ganawar, waɗanda kuma ke bada jerin shawarwarin su ga wakilan tawagar. Wannan dai shine karo na farko tun bayan juyin mulkin da wata tawaga daga fadar shugaban ƙasar ta Nijar ke rangadi a faɗin ƙasar da nufin faɗakar da matasa illolin ayyukan ta'addanci a ƙarƙashin jagorancin Idris Yakubu Madaki, wani tsohon ɗan tawayen da ya yi mubaya'a ga hukumomin mulkin sojin ƙasar, kamar yadda yake wa tashar DW ƙarin bayani.
Ka san zagayen da hishe mu cikin ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya dangance da kira da matasa kuma da yin ra'ayoyinsu a kai. Ka san tun da Allah ya kawo waɗanga hukumomi namu sojoji cewa da CNSP saman mulki, sun yi kira ma ƴan ƙasa baki ɗaya ya ga irin wacce irin gudunmawa zai badawa don ci gaban ƙasa da zaman lafiya cikin ƙasar mu ta Nijar, domin gaya musu wasu haɗarurruka da wani ƙalubale da za a iya fuskanta idan aka ɗauki makami da sauransu, na ganin cewa sun kiyaye da shiga cikin harkar ta'addanci. To kaji irin abin da hishe mu a matsayin mu na ƴan ƙasa, mu ko mun kaga hanya ce wadda muke iya bada gudunmawa a kanta insha Allah.
To ko kun gamsu da jerin shawarwarin da kuka karɓa daga su waɗannan matasan, kuma za ku isar da su?
Abin da danganci shawarwarin da mun ka samu daga matasa, gaskiya sai mu ce alhamdulillahi. Tunda duka cikin ƙasar mu ta Nijar inda mun ka yawata, matasan mu sun ba da gudunmawa kuma sun ba da shawarwari masu kyau. To muna fatan Allah ya ƙara ba mu haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya cikin ƙasar mu ta Nijar.
Ɗaruruwan matasa ne daga sassa daban-daban na jihar suka halarci wannan ganawar, inda da dama suka ba da irin nasu ra'ayoyin ga tafiyar da suke buƙata su ga sojojin na yi. Bubakar Idrisa Kado mai inkiyar Papa na daga cikinsu.
Kaga dai kudeta da aka yi juyin mulki, an ce za a yaƙi wasu abubuwa, musamman ma cin hanci da rashawa. Sai mu aka waye gari sai muka ga har yanzu wannan abun akwai shi, ba a ɗauki wasu matakai ba wanda za a ci na musamman wanda za su yaƙi cin hanci da rashawa. Wasu Pratika da ake ta yi na lokacin siyasa, sai muka ga har yanzu suna ci gaba. Fuskan security ya kamata a ɗauki matakai masu ƙarfi. Shawara ce aka ce kuma ita ce muke ba da, ya kamata a ce an ƙara ƙarfafa tsaro. Sannan kuma 'yan siyasa, tunda dai shi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Sani soji ne, ya kamata in zai yi mulki a ce mulkin soji ne ake, a bayyawar kusantar da kanshi 'yan siyasa.
Shi ma Salisu Jibo, wani wakilin ƙungiyar matasa ta Ajikar Nijar, na cewa.
Lalle abin da mu muka ji daɗin shi na farko, ziyartar da ya yi muna shine wanda ya san duk wani wannan ta'addanci da ke faruwa a cikin ƙasarmu. To dangance da shawarwaki, mun ba da shawarwaki.